أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Talata, 28 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Makka komawa garin Madina, wanda ya daidai ga 17 ga wata na uku, shekara ta 2026 almiladi. Tafiyar masu Alƙur'ani mai girma, jiya mun gira mun ruwa shi. Min babikin ƙulla alaƙa da Alƙur'ani, muka ce za mu koma mu sake sabon ɗuri. Yau za mu sake ɗauka daga izihi guda na ƙasa sabbi, mu gangara, mu san cewar tun bana mun juya. Sannan kuma mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana shekara mai zauwa don mu ɗauka daga inda muka tsaya. Don haka yau za mu tashi daga Suratul A'la, Sabbi, sura mai ɗauke da aya 19, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ta da tsarkake sunan mai girma. Ya ce, "Sabbih isma rabbikal a'la", ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka. Ka tsarkake sunan Allah, sunan Ubangijinka mafi girma. Wani Allah ce? Allazi khalaqa, Allah shi ya halicci komi, fasawwa, kuma ya daidaita halittar shi. Allah ya yi ki a yadda kike, kuma ya daidaita halittar ki. Allah shi ya halicci komai, ya daidaita shi, hannayen shi daidai da shi, ƙafafun shi daidai da shi. Allah ta komai ya yi shi yadda ya dace. Wallazi qaddara, Allah shi ya tsara komai, shi ya kadarta komai, kuma fahada, ya shirya abin. Shiriwa a hannun Allah take. Akwai abin da ba sai an koya maka ba. A Allah shi ya tsara ka kuma ya shiryar da kai, ya ɗora maka yadda za ka yi. Muka ce da shi ne, da wannan shiriwar ce yau ake aihuwar yaro ya san yadda zai kama hantsar mama ya tsotsa, ba wanda ya koya mishi. Yau yaro in ya fara wayo, in ya janyo a baƙas, in ya ɗago, ya san ina za kai shi. Bayya cusawa a hanci, a baki yake kaiwa. Ka rasa wa ya gaya mishi nan ake sawa, babu wanda ya koya mishi. Yau aka haihi ɗan tumkiya, in ya taso, in ya je ya dawo, ya san inda zai je ya nemi hantsar da zai sha abinci, ya san ina take. Za su tafi kiwo su dawo, kowace dabba ta san ina ce ƙofar ƙyauren ƙofar gidansu, babu wanda ya koya mata shi. Tsuntsu zai tashi ya tahiya mai nisa ya je ya yi kiwo. In ka zo itaciya, za ka sami gidan tsuntsu ya kai wajen 50 da wani abu, amma in ya zo ya san ɗakin da ya yi Ko ɗakin da uwar shi ta mishi na haƙi nan zai shiga. To Allah shi tsara komi kuma shi shirya da komi. Wallazi akhraja al-mar'a, Allah shi fitar muku da gurin kiwo, tsanwatar a ji aka tsanwar ciyawa a ba dabbobi a samu nono. Wataran Allah ta faji alahu gutha'an ahwa, a kwana a tashi sai wannan tsanwar ciyawan ta koma busasshen karmami, in an je sai a kata a bushe. Sai Allah ce annabi sani ƙuri'uka, za mu karanta maka alƙur'ani, falatansa ba za ka mance ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka mance, domin innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa. Allah shi ya san abin da aka bayyana da abin da ya buya. Abin da ke bayyana Allah ya san da shi, hakanan abin da ya buya Allah ya san da shi. Sai Allah ce wani yassiruka lil yusra, Allah ce insha Allah za mu hore maka, za mu sauƙaƙe maka hanya mafi sauƙi da abin da za ka nema a rayuwa. Allah ce za mu hore maka, musamman hanyar aljanna. Sai Allah ta fadhakir, don haka tunatar, don haka a yi wa'azi, a yi wa mutane wa'azi. Inna fati zikira, matuƙar tunatarwar tana amfani. In a cikin mutum 10, in a cikin mutum 100 aka tunatar, ko biyu suka ƙaru, to Allah ce an ci nasara. Sai Allah ta sai zakaru man yakhsha, wanda ya ji tsoron Allah shine zai wa'aztu, a gaya mashi alƙur'ani, ƙur'ani ya kama zuciyar shi. In ga mutum yana nisa da alƙur'ani, to Allah ta waya tajannabu al-ashqa, mafi taɓewa, mafi asara, lalatacce shine wanda yake tserewa alƙur'ani. Alladhi yasla an-nar al-kubra, shine wanda za a ƙona shi, zai shiga wuta mafi girma. In ya shiga babu hutu babu mutuwa. Thumma la yamutu fiha, sannan ba zai mutu ba a cikin wuta barantana ya huta. Wala ya haya, shi ko ba zai rayu ba rayuwa ta jin daɗi. Wanda ku rage wasa ke kun ji yan gaba gaban nan ɗauka hankalin mu kuke. Thumma la yamutu fiha wala yahya, sannan ba zai mutu ba barantana ya huta, wala yahya, shi ko ba zai ba rayuwa mai jin daɗi. Sai Allah ce kad afla man tazakka, tabbas wanda ya tsarkake zuciyar shi daga saban Allah ya rabauta. Wa zakara sma rabbihi, yake yawan kama sunan ubangijin shi, yake yawan ambatan ubangijin shi, fa salla, kuma yake yawan sallah. Allah ta balbari dai tu'thiruna alhayata ad-dunya, gabaki ɗayan mu mun yi fifita rayuwar duniya, kowa duniya, kowa duniya, lahirar ɗan kaɗan ne suke bata muhimmanci. Kowa hadafin shi ne ya samu duniya. Allah ce alhalin kasa gane ce suka yi. Wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita tafi alkhairi kuma ta yi wanzuwa. Duniya karewa take, duk daɗewarki duk ya wuce 100 in kin yi wa an ƙare. Amma na lahira wa a Allah kaɗai ya sani, na dindindin ne. To shi yasa lahira ta yi daɗewa. Inna hadha, lalle irin wannan wa'azin, la fi suhufil ula, dama akwai shi a cikin littafin mutanen farko. Wannan gargaɗin da ake miki ba kanki ba faru, dama an gaya wa wasu. A ina? A cikin sufi Ibrahima wa Musa, littattafan da Allah ba annabi Ibrahim da annabi Musa. Sai sura ta gaba, suratul Ghashiya, sura mai ɗauke da aya 26, wanda tana tunatar da ke lahira za a je za a ba da sakamako. Ki shirya, a ranar kowa ana gane shi.
Akwai masu farar fuska, akwai masu baƙar fuska. Ba lissahin duniya ba, ana su lissahin lahira. Idan aka je, in kin hana kanki abin da take so, kin hana idonki barci, kin wa Allah bauta, Allah ce in muka je can za mu haskake fuskarki. Amma in kin gwada duniya ta yi daɗi, kina cikin 'yan cikin bartu sirar hayatar duniya, to Allah ce nan baki zaki. Ta nan za a gane 'yan aljanna da 'yan wuta. To shine Allah ya ce wa annabi, hal ataka hadisul ghashiya, bi ma'ana tabbas labarin mai lulluɓe mutane tashin hankali ya zo maka. Ita ce kiyama, ita ce gashiya, ita ce ƙari'a, ita ce haƙa, ita ce ɗamatul kubra, ita ce saha. Da kaji a sunan ba mai ɗan dama dama, ba wani mai daɗi, dan ba ranar jin daɗi ba ce. Gashiya, yadda kike ɗaukar dara ki rufa, yadda ke shiga cikin hijabi ki rufa, to haka tashin hankali zai lulluɓe ki gobe kiyama in bai bakin ƙwarai. Sai Allah ta wujuhun, wasu fuskokin, yau mai izin, a wannan ranar, khashi'a, kaskantattu ne. Da ka gansu ma alamun kaga walakanci, kaskanci tare da su. Domin Allah dama ya ga mana tarhaquha qatara. Amilatun, ita wannan ran yani mai shan wahala ce, mai aiki ce, nasi ba aikin wahala. Wasu malamai suka ce aiki ne za ta yi ta yin anan duniya, in sun je lahira ba su da ladan komai. Ta yi azumi, a shi babu ladan azumi. Ta yi karatu, babu ladan karatun. An yi ta zuwa tahajjudi cikin dare, babu ladan tahajjudin. Amilatun nasiba. Wasu ka ce amilatun bi ma'ana a wuta Allah zai gama ta da sarƙa, sasari ta yi kasha, a tara mata gajiya. Me ya janyo haka? A duniya ba ta bakin kirki. Allah karmu da wannan fuskokin. Tasla naran hamiya, Allah ce za a sa ta cikin wata wuta mai tsananin zafi. In kika je dama dama ke anan, in kin yi azumi da mai take aika a so miki galas, in babu ma kina da sabon karhinki, ko kina da sabon tulu, ko kuma kin shanya ruwa. Wannan a duniya kenan. Sai ki ga wanda baiwa Allah yaƙin kware ma ya sha ruwa mai sanyi. Allah ce ku more anan duniya, ni ne Ar-Rahmanu. Kowa ma yana so zai samu kada gwanki sai saya miki galas. In an je lahira, in kin ga kin sha galas, to aiki kika yi anan duniya. Kuɗin ki baya saya miki galas a can. Allah ta yayi tusqa min ainin aniya, za a shayar da ita wannan fuskar da wani ruwa, ido na ruwa mai tsananin tafasa. Karki ce Allah ne ba ya jego ba ce. Allah ce a ba magana jego ba ce nan, wanda bashi da jego ma sai ya sha. Eh, mazan ma sai sun sha. Aiki naki na jego sai an bari ya huce. A wannan yana tafasa, ido ne shi za a ɗauka a basu. Allah karam da wannan idan ya Allah. Sai Allah ce abinci wa ta laysa lahum ta'amun illa min dari, ba su da abinci sai iccen tsedau. Kowa ya san tsedau, tsedau mai tseda mutum yana tafiya, ganyen shi ɗaci gare shi. Kaga wa tsedawa ga ƙaya, kuma ganyen shi ga ɗaci. Ko raƙumi nisan ta tsedau yake duk cin ƙaya shi. Ana ci za mu tattara a ba wanda bai aikin kirki. Shi ita shi la yusminu, bai sa ƙiba ko da ba bata cin shi. Wala yughni min ju, bai maganin yunwa. Wannan su ne waɗanda ba su yi aikin ƙwarai. Sai na gaba, sai Allah ta a wujuhun, wasu fuskokin, yau mai izin, a wannan ranar, na'ima, suna cikin ni'ima. Allah ta lisa'iha radiya. Me ya janyo mata wannan?
Aikin da ta yi ne Allah ya yarda shi. Kullum muna gaya miki, in zaki aiki, ba aikin ba, ki roƙi Allah, Allah ya yarda aikin naki, ba aikin ba. Dan kai ta aiki Allah bai raba da shi, to an yi asara. Ki zo ki sha sallan nan, ke biki barci, kin je tahajjudi har ƙarhe kaza, biki ba dan Allah, Allah ya yi asara. Ko me zaki ki roƙi Allah, Allah ya rada aikin da kika yi. To shine Allah ta lisaiha radiya, aikin da ta yi, aikin da ta aikata ne, sakamakon aikin ne za ta yarda shi. A ina? Fi jannatin aliya, a cikin aljanna madaukakiya. Allah arzaka mana gidan ne Allah. Allah ya ce ki kwanta da hankalinki. A duniya ce kai, ko a makaranta ce kya samu wata ta harare ki ta gaya miki magana, barantana a gurin biki, barantana a kasuwa. Allah ta a'a, la tasma'u fiha lagiya. A aljanna baka jin yashashen zance, bakar magana babu ita. Wadda gaya miki magana, wannan harkar duniya ce, gidan tsiya da talauci. Aljanna babu wannan. Allah ta fiha ainun, a cikinta akwai wani ido jariya mai gudana, ba irin wancan ba, ba wancan mai min ainin ani, a wannan gudana yake, ruwa ne lafiyayye a aljanna. Nan bakin ƙaryarki a ce an so mata gado ɗan Dubai, shi ma tsuwa zai ɗiyan da aka so miki shi, na san da daga Dubai kin babu gaba. Ƙarshen dan ya ƙare dai hannu sai ɗan Dubai kin babu sama da Dubai kin. To Allah ta zo ki yi ƙirar aljanna ba ta kafinta ba na duniya, kin kai rabin kuɗin kan ki kawo ya kashe, kina na kai ka ƙara, kin je kina mashi kuka. Allah ta a can gurin a haɗe suke, iccen aljanna ne, gadaje ne na aljanna. Allah ta fiha sururun, a cikinsu akwai gadaje marfu'a, manya masu tsayi, wa akwabun mawdu'a, ga kofaffuka a jajjere, ba na kuɗinki ba ne, ba na roba ba ne wanda zai wace dama ta lati qawari da min fiddatin qaddaruwa taqdira. Kayan aras ne da aka yi shi da azurfa, ba irin na duniya ba ne. Kuma gashi nan a jere nan gidan kun kuna da yawa, in kun je kowa na jin ishirwa, tsima za ki ta sha ta baki. Allah ta a can gashi nan kawai ka ɗauka ka sha ne, sauran wani za ka ɗauka ka sha babu shi. Wannan duniya ne ake wannan abu. Aljanna Allah ta gasu nan a jere. Annabi ta yi ƙoramin aljanna ko faffukan ma adadin taurarin da suke samaniya ne, suna yawo ga suna. To Allah ta yi wani marik masfufa, ga fulo-fulo matasan kai a jere, ga na ɗora ƙafa, ga na jinginuwa, ga in za ki shingidu ki ɗora. Allah ta ga su na iri-iri a cikin aljanna, safu-safu an jira su. Sannan wa zarabiyu mabasusa, ga katihu nan matala matala, in kina son ba turwa plus ba, in nawa kike so ga ta nan, ba ta duniya ba, tana yi wa ɗanki ma ya hutsare ta ta langwatse. A wannan katifa ce ta aljanna. Kuma Allah ta yi mabususa, a ga tana ko na ɗauka zaki ki ja. Gida ne na karamci aljanna. Sannan Allah ta yi baitin ya zana miki wannan karamcin, ya ce na wanda ya aikin kirki ne, wanda ya hana idan shi barci, Allah zai karama shi da wannan. Sai Allah ce to yanzu bai kai ba a wannan gidajen guda biki zaɓi ɗaya. Ya gaya miki wujuhun yawma izin khashi'a, kuma ya gaya miki wujuhun yawma izin na'ima. Dole ki zaɓi ɗaya, kuma dole sai an yi ɗaya tabbas. In biki a cikin wancan, kina cikin wancan, dole ne, tabbas ne sai an ji ranar da za ki zaɓi ɗaya a cikin wannan biyu. Sai Allah ce me yasa ba ki bauta wa Allah? Allah ce yanzu afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Ke da kewa Allah girman kai, ki da kira raƙumi mana, bisa ga Allah halice shi. Gashi nan raƙumi yayi biyar kinki, kai yayi goma ki.
Amma gashi nan an san shi da tawazu, babu girman kai. Dan ɓarya in ya kama igiyar raƙumi zai jaje bin shi zai. Amma ba haushi wai sai ta maka watan daga raƙumi san dogo ba shi hankali. Wai shi ana tunani kawai da ya ga shi dogon mutum, mutum ne mai tawazu. Ka san shi na ƙasa akwai faɗin rai, shi kuma dogo na ga sai ake ce a wai tawazu ne dai. Allah ce a ba haka bane, mu ne muka tsara. In muka ce raƙumi ɗaya zai watsa Damagaram, wala sai watsa ta ɗaya, wala sai watsa garin nan. Amma za ka gani raƙumi 5, raƙumi 10, yaro ƙarami ɗan shekara 5 yana bin sai na bugun sai na can za su iya hilali, kuma dole ya kwana. Kai dai wannan in wani ɗan ko watan ya sa shi kawai ya ƙare yara, amma ya yarda a yi tafiya mai nisa da shi, a labta mishi kaya, a yi kaza, ga juriya ga haƙuri, zai jima bai sha ruwa. Kuma shi komai sa mu ce ki ƙayar da kare na taki shi ya mera ta abinci. Raƙumi ga abin da raƙumi bai ci ba, to abin ya kai abu. Haka Allah yi shi, ya ce to ki kalle shi kaɗai ya ishe ki ɗauki hankali. Kuma in za a yanka shi kaga wanda ake ba. Allah ce sai an ɗarme ƙafa ɗaya ba za a soke shi, kuma ya sani, ya yarda, kuma ya ga an soke. Kai ina ga in mai soke shi in wuyan shi mai kama ke shi bai ƙara sokewa, amma ya yarda zai tsaya kuma a sa wuka a cila maƙogar, kuma ya yarda. Kai in ka san horewar Allah ce, Allah ne kawai ya hore muku. Yau ma sai an yanka raƙumi an kana ma an ci a garin nan, kuma ya san wani shi wanda zai yanka shi wa in Allah bai so ba bai isa ba. To Allah ta ka leƙi raƙumi ya ishe kai tawazu ka kanta da kai. Sai Allah ya ce wa ila sama'i kaifa rufi'at, ka leƙi sama yaya Allah ya ce maka ɗaga ta. Yanzu gashi nan dai ga gimshiki nan wasu jingina a jikin shi na masallaci. Yanzu ɗaya kare a yanzu tsira za a yi da gudu, ɗaya na karewa tsira za a yi, ɗaya masallaci kada ya faɗo musu. Wai a cikin shida ne ɗaya ya kare. To wannan bai shi ba hankali. To sama Allah me yasa ya kare ta? Amma ba ki tsoron za ta faɗo miki. Ɗakin ki magini yayi, an zo an sa kaza, an sa kuri, an kare shi. Daga ya da ruwa sai ki ci ka hutar ga wannan ɗaki. Za a huta da ƙarƙashin rihin mutum a koma ƙarƙashin rihin Allah. Samaniya ita ba ta faɗo ba, kuma ke ɗakin ki an kare shi ya faɗo, amma samaniyar Allah babu wanda ya kare ta, kuma ba ta faɗo ba. Ai wannan kamata ya koya miki hankali. Sai Allah ya ce wa ilal jibali kaifa nusibat, ki duba zuwa ga duwatsu ya Allah kafa su. Dutsen unguwar ku ni'ima ne Allah miki, kariya ce Allah ya miki. Inda babu shi da wannan zaman da muka yi lungwaita za mu kai ƙasar kawai za ta gaba tana baya. Da ya girgiza wa Allah sai ka dutse ya riƙe ta. Wa ilal ardi kaifa sulihat, ki leƙi kasa ya Allah shimfiɗa ta. Kina gani daga muna a zaune daidai miki, bai ki ga wata ta karkace haka a ce a inda ta zauna dai Allah ya ɗaya ƙasar, Allah ya ta ƙasar daidai. Me gidan ƙasa a yi bena komi a yi, Allah ci ni ne muku haka, shi shimfiɗa muku ƙasa. Yau in baki da kuɗin siminti, ɗan sharar za ki sa ka miki ƙasa, kuma ya je ya ɗauko. Bai taɓa zawa ya ci miki kai wallahi mun je muna kwasar ƙasa da muka tullo ƙasa ta biyu, bai isa ba. Ko kuma ce a mun je wajen kwasar ƙasar, ƙasar ta ƙare. Tun kayan aiki, tun da Allah ya da magana ake zuwa ɗauko ƙasa a yi gini ba taɓa ƙarewa. Yanzu na kaɗai bai kuma miki hankali. Wannan ƙasar kina kamfanin mutum ne, ai da ta ƙare. Ai kina ga siminti da ke na mutum ne sai a ce ya ƙare sai an kawo. Shine kasawar mutum a ta Ubangiji. Na Ubangiji in yayi kawai bai ƙarewa. A je a ɗauko, a je a ɗauko, a kullum. Yau ma an yi gini, gobe ma sai an yi. Ba taɓa da ƙariya. To Allah ta yana kamata ya koya miki hankali. Sai Allah ya ce fazakir, annabi kai tunatarwa, ayi wa'azi, innama anta muzakkir, kai fa Mai tunatarwa ne. Wa'azinka tunatarwa, bakka tilasta mutane me yasa ba su yi ba. A'a, ba aikinka ba ne. Aikinka kawai ka faɗi. Innama anta nadhir lasta alaihim bi musaitir. Kai ba kaka ba dan kai me ka tirsasa musu, ba bugu ba zagi, kawai a gaya maka ne. Allah ce illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juya baya ya kafirce, wannan Allah ta ƙyale mu da shi. Fa yu'adhibu Allahu al-azab al-akbar, Allah zai mishi azaba, azaba mafi girma. Inna ilaina iyabahum, lalle makomarsu zuwa gare mu take. Summa inna alaina hisabahum, sannan Allah ce mu za mu musu hisabi. Wannan ita ce surat al-ghashiya. Sai mai biye mata ita ce suratul fajr, mai ɗauke da ayoyi 30, wanda ita ma dai Allah zai buɗe ta da rantsuwa. Baitin ya rantse zai ce in kangara kake ji, Allah ya yi al'ummomi a gabaninka, amma yanzu a ina suke? Babu su. Sai labarin kadai muke karantawa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wal fajiri. Allah ya rantsuwa da alfijir. Wannan dai alfijir naki wanda in ya wuto ke ta a tsere saur, to Allah ya rantse da shi. Mun gaya miki shi Allah yana rantsiya da abin da ya ga dama. Komi Allah ya rantse da shi, amma ke ce biki rantse ba sai da Allah. Za mu gani wal fajri wal asri wal laili wal shamsi, komi Allah ya rantse da shi. Kewa a sai da Allah kaɗai za ki rantse. Takwaran kwatsa ba ta wannan takwaran kwatsan. Aradu makwa, yo aradu makwa, me aradu makwa? Kawai ki ce Allah shi kada ki rantsewa da shi. Qur'ani wa Qur'ani ai zancen Allah ne, shi ma ana rantsewa da shi. Amma in ba Allah ba, ko da annabi ba a rantsewa. Dan annabi wala ba a yin shi. Na rantse da annabi, a ba rantse da annabi. Na rantse da mala'ika, ba rantse da kawai da Allah kada yake rantsewa. In kika rantse da wani abu ba Allah ba, kin yi shirka. Kowane ne, mala'ika ne ba rantsuwa da shi, annabi ne ba rantsuwa da shi. Wa ake rantsuwa da shi? Allah kaɗai. Shi kuma Allah ba, kar ki ga Allah ya rantse da alfijir, ke ba ki rantse da alfijir. A wannan ba hurumin ki ba ne, hurumin na wanda ya halicci mai alfijir kin ne. Allah ya ce wal fajr, Allah ya rantsuwa da alfijir. Wa layalin ashir, da dare guda 10. Wani dare 10? Suka ce shine na 10 na Zulhijja, wancan kwanaki 10 na layya, Allah ya rantsuwa da su. Wa shafa'i wal watr, ana rantsuwa da shafi'i da wutri, ba naki da sallah ba. Shafa'i duk abin da yake da su ba shine shafi'i, wutri wanda ba shi da su ba. Azzawar shafi'i ce, la'asar shafi'i ce, asubahi shafi'i ce, amma magariba wutiri ce, tun da raka uku ce ake ta. To shine Allah sai a nan malamai suka ce Allah yana ritsewa da komi da karan kan shine wutiri, domin Allah ya ce ni ne wutiri, don haka nake son ku yi wutiri, komi za ku yi wutiri. Allah ce wallaili idza yasr, da dare yayin da ya gabato. Sai Allah ya tambaye ki wa hal fi zalika qasamul ladhi Hijr, wai hana ci wani abubuwan ma sai an yi rantsuwa ga mai hankali? A ba ma kan da sai rantsi ba. Sai Allah ya tambaye ki, ai mun karanta labarin Adawa, yace alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Ai mun karanta a nan gurin, labari bai zo muku ba yaya ubangijin kai aikata da Adawa? Su ne Irama, mutanen Iramawa, sunan kakansu ne Zatul Imad. Su wa'annan al'umma ce masu me? Masu tsayi. Allah ba su tsayin jiki, kuma hallo ya ba su tsayin gidi, gidaje, tsayin su dogaye ne, kuma haka nan dole tsayin ginin su jikin zai ba da mai tsayin gini.
Allah ta allati lam yukhlaq mithluha, da ita ce garin da Allah bai taɓa halitta gari a cikin gari ba irin nasu babu. Gari ne ya haɗu, amma yanzu ina suke? Babu su, babu garin. To kai ma haka, duk ƙarfinka, duk tsayinka, duk gininka, Allah ce za mu wayi gari babu kai babu ginin naka. Sai Allah ya ce wa samuda ladina jabu sakhara bil wad. Ga samudawa dan tsananin ƙarfi, yadda muke aika 'yan shara su su kawo ƙasa, su dutse suke su buga su ɗauko dutse ba kwari ake zuwa ɗauko mai duwatsu dan ƙarfi. Allah sai ce amma yanzu ina suke? Su ma babu su. Ga na baya baya oga wanda ya ce wa ana rabbukum al'ala, fir'auna kenan kangarare. Allah ta wa fir'auna zil autad, labarin fir'auna ma'abocin tirke tirke, ma'abocin manya manyan gini, firamid nashi. Wasu ka ce a ma'abocin jigo wanda yake ɗarme banu Isra'ila da tsanan azaba. To kai ma yin azzalimi ne ba kai ba fir'auna. Allah ta alladina ɗagaw fil bilad, su ne waɗanda suke ɗagawa, suke zalunci a cikin gari ruwa, fa aksaru fi al fasad, suka yi wa taɓanna a cikinta. Amma Allah mai musu fasabba alaihim rabbuka sauta azab, sai ubangiji ka kwararo musu bulala ta azaba. Allah ta tukunnama yana jiran su, inna rabbaka labil mirsad, ubangiji ka yana gurin tarko, yana gurin jiran sa iske shi. Sai ya ce tsaya ka ji halin mutum dan adam, babu wanda ya kare kai kamar Allah, babu wanda ya san mutum kamar mahalicin shi. In ya samu wadata ya gode wa Allah, jaka ya Allah mishi, ya da akwai Allah. In ya rasa sai ce Allah bar shi haka nan, wai Allah bai san ba da shi, shi da ya bashi ne san da shi, amma da ya amshe a bai san ba da shi. Shi yana tafa amal insanu, amma kaga iri na mutum, iza mabtalahu rabbuhu, idan ubangiji ya jaraba shi. Wannan rafiya da Allah ne ya kuje ku masu buɗe wannan a riya tota daga baya ya ce fa ammal insan, amma iri na mutum, iza mabtalahu rabbuhu, idan ubangiji shi ya jarabce shi, fa akramahu, ya karrama shi, ya ba shi kuɗi, ya ba shi lafiya, me zai yi? Wani amahu, ya ba shi ni'ima, fa ya ƙul, zai ka ta rabbi akraman, kai ubangiji na ya karrama ni. A muha haka ke in ya samu. Amma wa iza mabtalahu, idan ubangiji ya jaraba shi, fa qadara alaihi rizqahu, ya ji ajiwan nashi ya rage babu komi, a kuma sai ba tuhumar Allah. Fa yaqul, zai ka ce ya rabbi ahanan, kai ubangiji ya walakanta mu, ya tozarta mu, wa an ba sa kana kana zubi an hana su dan adam. Sai Allah ta a ba haka ba ne, in ga mun baka ni'ima mu ne muka baka, in ga babu ita mu ne muka kwaci. Zo ka ji layin da kake wa Allah. Ta kalla ko ɗaya, balla tukrimuna yatim, ba kwa kula da maraya. Ashe kula da maraya yana kawo mai wadata, walakanta maraya yana ka ni'ima ta bar gari. Allah ta la tukrimuna al-yatim, ɗaya kenan. Na biyu, wala tahaduna ala ta'amil miskin, ba kwa kwadaitarwa wajen ciyar da masu ƙaramin ƙarfi. Kin cikin ƙoshi, sauran ki yake zubda ashara, makwabciyar ki bata ci ba komi, wai ba ke ba ki bada ba, ki kwadaita wata mata bada, ki yake gaya wata da Allah wace in kin yi sauran abinci kai gidan wace tana buƙata. Ba kwa wannan abu. Kenan rashin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi yana sa me a shiga wani hali. Na uku, Wa ta'kulu turasa akalan lam, kuna cinye gado. In an bar muku gadon yara, sai ku handame kayan su girma. Mun karanta a cikin Nisa'i, ya ce kar ku ci bidaran an yakbaru, wai dan kayan su girma a yi ne a cinye shi. Allah ce kar ku yi haka. Ka ga laifi nawa Allah zana? Na ɗaya, ga rashin girma maraya. Na biyu, ga rashin kwaɗaitar da ciyar da miskini. Na uku, ga cinye gadon mutane. Na huɗu, tuhibbuna mala hubban, sai jaraba san dukiya. Kowa shi ne ya samu, kowa ya tara, kowa nafsi nafsi. Allah ce wannan ma ba ta hudda ki. Kalla, ko dai, iza dukkatil ardu dakkan dakka. Allah ce lokacin da za a zo a niƙe ƙasa, matuƙar niƙewa, da ƙasa da dutse za a niƙe su duka, babu tudu, babu gangare, babu gurin tserewa, ko ina ganin ka ake. A lokacin ne waje a rabbuka, Ubangijinka zai zo zawar ta dace da shi. A lokacin nan wani malaku, mala'iku saffan saffa, sun yi tsawo tsawo, ba mai magana. Ai amma ya ce la yatakallamuna illa man adina lahu Rahman wa qala me. Za a yi sahu sahu. To a lokacin ne kun yi wannan sahu sahu kin, Allah ce bari mu caza su, wannan masu gyangyaɗin za mu caza. Allah ce waji a yau mai izin bi jahannam. Gyangyaɗi a kiyama muke magana, ina kin kina su. Waji a yau mai izin bi jahannam, a ranar za a zo da jahannama, tana ni kuran sarkin biki a ce ni ta galadima, tana ce Allah ga watan tana gyangyaɗi, bari in warto ta, tana ta bikiya zuwa. Haka za a yi. Annabi ce jahannama tana da linzami 70,000, kowace igiya mala'ika 70,000 da ke riƙe da ita. Muka ce in biki gane ba wannan, ai alami tana zawwa, ki je ki ga yan kore da suke, za ki yi akwai mahaukacin maraƙi, an sa igiya ɗaya a baki, ɗaya a ƙafa, ana ji a kan ya kubuci. To haka za a wa jahannama gobe kiyama. Za ta hararo mutane a taron kiyama, ta ce Allah ga wata can tana kallo na, anya ko ba fasinja ta bace? Ta ce Allah birnin warto ta. A ce a dakata, ai da kun da ake wasan kura. To na haka jahannama za ta wa mutane. Da kin ga tana riƙe, to kice anya ko ni ba ta gane ni ba. A ce dama gane ki ne tai, gane ki ne tai. Wanda ne ce miki farkawa tai, ya za a yi? Shi ne ce waji a yau mai izin bi jahannam, a rannan za a zo da jahannama. Tun kina tsinkayanta za a ce to, ta ce wallahi ne kun ga wata rauni gaskiya banna kallo na take jahannaman nan. Allah ce ta kanta zaki bi ki wuce. Kowa ta kanta zai bi kowa. Wa in minkum illa wariduha, kowa comes yo haka ma tana ridarki kuma zaki bi ta kanta ki wuce. Kina ganin ko kura da take ba, sai mai ita ya riƙe can hunwa ake ɗora yaro, a ce dan kale raba ki ɗora shi. Kai in babu can hun, babu igiyan, ai biki ba da ki ɗora shi. To jahannama kanta zaki bi ki wucewa. In kin yi aikin kirki sai ki ƙyale ta ki ƙetare, in biki ba ki ware lungwaita. Wata ta ita tak, a ce ina take, ina jahannama? A ce kin ƙetaro. Ta ce to abin ma ashe mai sauƙi ne. A ce a aiki da kika yi a duniya, aiki da kika yi, amma abu ta jahannama ce da sauƙi. Ita wata za ta zo kamar gudun doki, ta ce mun ƙetaro. Wani kamar tahiya, wani kuma zai zo yana rarrahe akan siraɗi ba. A kai ma ka san me kai jan gindi akan siraɗi, ga ƙugiya tana maka wasa daga sama, ka rasa ina za ka kalla, ƙasa ko sama. Ƙasa jahannama ce, sama ga ƙugiya tana kartan naman ka. To da ka gani ka san me kai. Kowa sai ta jahannama. A lokacin nan ka tsinkaye ta, wannan kayan kawo kanta fa tana ridarka. Shine Allah ce yau mai izin ya tazakkaru insanu. Ha, a lokacin da zai koma, za ta koma ta yi ta gumi, ta ce kai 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 kai, me ne jahannama take mu haka? Allah ce wa anna lahu zikra. Ina ke da tunani a yanzu? Ai tunani ba shi da amfani. Tunani a duniya ake shi, yanzu babu magana tunani.
Allah ta anna lahu zikira. Yo, ina ke na wani tunani yanzu? Ai an kare. Kawai da kika tana kallon ki, ta sa akwai rabanta a ciki. Kawai shi ne. Allah mai tsire ta. Allah ya ƙulu a lokacin zai kace ya laitani, ya kai tuna, qaddamtu li hayati, tun da raina na aikin kirki. Wai yanzu sai da ga jahannama, wai za ta ɗora hannu aka ta ce ina ma da raina yayin da ake ce ayi ayi, ina ma na yi tun da rayuwata. Ina ai muna gaya ma kullum ana yin nadama ne a ina? A duniya ta maka me? Ta maka amfani. Wai kan a gida lahira fa, ko mala'ikan mutuwa ya zo kika ce kin tuba, Allah ta ƙarya ce. Ina to yanzu an bar kabari ma har an je lahira kuma ki ce kin tuba, Allah ta bayyana ba. Zai ce ya laitani qaddamtu li hayati. Allah ta fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad. Allah ce a wannan ranar babu wani mai azaba irin azaba ta Allah. A nan duniya ko an saki gidan kaso, Allah ta ina, ta dan adam ba ta irin ta Allah. Haka nan wala yusiqu wasaqahu ahad, babu wanda za a wa ɗarmi irin ɗarmin Allah da Allah ya kyau mutum. Wannan kafiri ba ake magana. In kin yi aikin ƙwarai, tun wajen hutar rai mala'ika zai isko ta ya ayyatu an nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai nitsatsiya, ya ke wannan rai mai aikata aikin alkhairi, ya ke wannan. Mala'ika zai ke maki mai lallashin ki, zai ce irji'i ila rabbiki, ya haƙuri, za ki koma wajen ubangijinki, radiyatan mardiya, Allah ya yarda da ke, ma za ki yarda abin da zai baki, kar ki damu. A je duniya gidan hayaniya ce, kar ki bakin cikin mutuwa, je ki, je ki, ana lalabar ki. In kin ji za ta miki fadkhuli fi ibadi. Allah ce je ki shiga cikin bayan Allah na gari, annabawa, annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin, zamana a nan gurin, wa dukhuli jannati, ki shiga aljannata. In an yi aikin kirki kenan, in an yi aiki da ikhlasi, in ya yaƙin da Allah ya yarda shi. Wannan ita ce wal fajr. Sai suratul balad. Suratul balad ita ma sura ce dai makkiya, tana ɗauke da ayoyi guda 20 daidai. Ita ma dai Allah yana gaya wa mai jiji da kai, dan Allah ya baka duniya, Allah ya baka mulki, Allah ya baka kuɗi, ka sa shi hanyar alkhairi. Kar ya zamanto wannan kuɗin yadda za ka wa addini cikas ne. Kuma Allah ya baki ni'imomi masu yawa. Shine Allah ce la uqsimu bi hadzal balad. Allah ce na rantse da wannan garin. Wani gari? Ba da magaran ba, garin Makka yake magana. Makka inda Allah ya fi Annabi Muhammad, Allah ya rantse da ita. Ya ce wa anta hillun bi hadzal balad. Allah ya rantse da Makka ne, ya ce kai annaba halal ne kai abin da kake so a garin Makka. Makka ba a zuba da jini, mun ce harami ce, amma annabi a shekarar da aka ce a yi fatahu Makka, aka ce an ba shi dama. Wasu ka ce wa anta hillun bi hadzal balad, alhali kai kana mazaunin garin Makka. Bi ma'ana Allah ya rantse da Makka ne sakamakon annabi kana cikin garin. Kenan kamar Makka ta samu daraja ne dan annabi yana ne yana cikin ta. Wa walidin wa ma walad. Allah ya rantsuwa da ma'aifi da abin da ya haifa. Allah na rantsuwa da komi, ya rantse da uba, ya rantse da ɗa. Me yasa Allah ka rantse? Dan ma ki shirya ki ji cewa laqad khalaqnal insana fi kabad. Tabbas Allah ya ce mun halicci mutum a cikin wahala. A dan ma ki shirya, duniya ba jin daɗi. Allah dama cikin wahala ne kika zo, a ciki wahala, ki zo duniya wahala, kabari wahala. Ta Allah ta maka ɗan adam, Allah ya ce mun halicce shi ne me zai game da wahala. Yau babu lahiya, yau talauci ya sha makai, yau wani ya ɓata maka rai, yau kaza, haka dai za a yi ta yi. Gidan wahala ce. Dama ki karki ci a duniya ki ji daɗi. In kina son jin daɗi kawai aiki ki ji aljanna fakat. In bai ki baki kirki a duniya, bakin ta shekara 60 ce ko 70, kuma kin je kabari za ki shekara wajen 500 ko 5,000 a ƙasa ana shan wahala. Kuma a taso taron kiyama wahala, kuma a je wuta dindindin kenan. Abu ɗaya zai baki da wahala kawai aikin kirki kawai.
In kina so ki ji daɗin gaba, ai mun gaya miki kabari Allah kaɗai san shekarun da za yi. Kakanki na 10 yana kabari har yanzu bai je ba lahira. In aikin alkhairi yayi yana jin daɗi a kabari, in ɓanna yayi duk wannan shekarun yana cin wahala, kuma ke ma za ki bi bayan su. Wannan ƴar kaɗankin da kika daina shekara 20, 30, 40, a nan ne za ki sai rayuwa mai jin daɗi. A kabari ki ji daɗi, aljanna ki ji daɗi. In wannan ƴar kaɗankin ta ruɗe ki, ƴar kaɗankin duka ma wani jin daɗin babu shi. Kayan ki kai shekara 15 ke biki ma san ba duniyar daɗinta, kina yarinya biki ma san mai daɗin duniya. Kin kai shekara 18 shi ne ma kika fara sanin daɗin duniya. Daga kin kai 40 shi kenan, in ɗiya mace ce an kusa an fara gangara, tana kaiwa 50 shi kenan. Jin daɗin kenan duka shekara 20 ce na jin daɗin. Da kin haura 50 shi kenan kuma shekara maka mai. Yau ban lahiya, can ƙawa tana ciwo, can baya yana ciwo, abincin an kaya kasa ciwa, an haka nan. In an tambaye ki me yake so a kawo miki, wallahi kai ta ce kai komai ku kawo, kawai sawa ina daɗin yake. A ɗauka ma jikokin naki ce a yau kakarmu duk abin da ke so a miki, faɗi me yake so a kawo miki. In har ma biki gamu da wanda ta zamani, a ga diabetes ta haɗa, a kawo miki wani ake sha ki cika cikin, ta ce kai an ce kada in sha hura. To ina daɗin yake? Tsoho dai ka ce bai sha ba hura, ai ka gama shi da aiki. To ina daɗin yake? A kawo miki abincin ma, a ji a dawo nama ma kuma haƙuri ya kasa taunawa. Me za a kawo miki? Kawai su gama ki da goro, shi ma ya kasa ciwa, a zuwa na garza ki da magurjin goro irin na da bakin shi kenan. Me daɗin a cikin shi? Ina daɗin yake a ciki? Duka wace shekara 20 ce da kina wannan ƙuruciyar taki ne kaɗai jin daɗin. To yaushe za ki bari shekara 20 ta sa ki asarar shekara Allah kaɗai ya sa da 20 ta ɓata miki rayuwar kabari, kabari wanda an je an je kenan ma Allah kaɗai sai yaushe za ta shi. Kuma an taso wai shi kabarin wadda da kace gani ho, wai duk tsawon shi wa shi kuma so mun taɓa ne a lahira, tunda lahira an je me an ƙarewa. Ai nan kullum ta muke za a tashi kiyama, za a tashi kiyama, to in ka je kiyama babu tashin ta, an ƙare. To shine Allah ya ce wallahi dan adam kana cikin wahala, gwara ma ka shirya ka yi aikin ƙwarai gaba ka ji daɗi. Sai Allah ta a yi hasabu Allah ya ƙadira alaihi ahad. Za a ga mutum Allah ba shi dukiya zai ganin wai ba wani mai iko akan shi, ya yi ƙarfin kowa shi. Za mu sa a rihe ka, za mu sa a ɗarme ka, ni na fi ƙarfin amin kaza, haka yake gani. Zai yi ka cewa ya ƙulu ahlaktu malan lubada, na ɓada dukiyata mai yawa akan in cutar da addini. Haka sai faɗi wa a can zamanin kafirai. Mutum zai ka dukiya ba da kawai shi a gaya wa annabi magana, a hana mutane su shiga addini. Zai ce a gobe kiyama laqad ya qulu ahlaktu malan lubada, na yi asarar dukiyata mai yawa. Allah ta yanzu shi mai irin wannan abin a ya hasabu Allah mai rahu ahad, wai tsammani ki ba mai gani shi, ganin ka ake, babin da zaka ɓoye wa Allah. Mu yanzu ana kai ɓoye mana sai ta yi ma na jikin bagwal wasu barci suke ba ma yi, amma Allah ka ɓoye mishi ba ka ɓoye mishi. A ya sabu Allah mai rahu ahad. Allah ta ku tambaya mana shi alam naj'al lahu aynayn, ba shi bai sanya miki idanu guda biyu, in ya riƙe suwa kiyaka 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 ki ji babu su, wani ya maido miki su, shi ya sa miki idanu guda biyu, ni'ima ce. Wa lisanan, ya sa miki harshe, harshe na da ke gani, wallahi inda za a sa abin yanke warci a guntsiri kaɗan sai kin sauya magana, in ina za ki kai kuma sun kama zuba da lallari kenan, kana ma ka taɓa bai san bani mana harshe ne.
Kaɗan a gutsura yanzu kina gani a baki wani shayi da zafi ko kunu da zafi ƙona miki harshen zaki, za ki ga duk abin da ke bakin baya daɗi. Wannan wa yana nan wai ƙonuwa ce, wallahi inda wani abu zai cire miki harshe to ina za ki kai? Kuma ba ki riƙe lallari, kuma ya kawo miki shafata ne leɓe guda biyu, shi ma da ranar shi kenan kin san da babu leɓe guda biyu bai ki kalli ba, kawai haƙurin na yi kawai Allah sai ruwa musu asiri sai ka leɓe rihe su. Ai kwada ka ga muni. Kuma da ba kai ba iya magana, tunda sai da leɓe da harshe ake magana. In zan ce ba sai na ce abba abba, kenan leɓe yake magana. Amma ya tasa'alun da baki da leɓe baki karanta amma, domin amma sai da leɓe ake karanta ta. Kalmar shahada ba ke ba, la ilaha harshen ne ke faɗi ke ba. To Allah ce mu muka sanya miki wannan biki, kin taɓa tunanin cewa ni'imar Allah ce miki? Sai Allah ce wa hadainahu najdain, Allah ya nuna miki hanya guda biyu, ga hanya zuwa aljanna, ga ƴan wujuhu mai zin khashi'a, ga ƴan wujuhu mai zin na'ima, wanne kike so? Allah bai tilasta miki ba, ki zaɓo wanda kike so. Sai Allah ce me yasa Allah ya ce dan adam yake ta falaqta hamal aqaba, me yana wai ka ki kutsuwa cikin aqaba aikin wahala? Aljanna ba a yin ta da wasawa, a'a haka nan kawai. Wa ma adraka mal aqaba, wai me yasa nake mai aqaba kin da ake wadi? Zo ki ji fakku raqaba, yanzu babu su, su ne yan tabawa da ake ce mini fatariqatin mu'mina itiku raqaba fakku raqaba, ki je ki sai bawa ki yanta shi, yanzu babu shi. In babu shi Allah ta ai ga kin au it'amun fi yawmin dhi masgab, ki ciyar da abinci a yinin da ake tsananin yunwa. Wani yana nan abin da zai buɗe baki babu, kika sai abinci ka bashi, Allah ta ƙware wannan me iktamal aqaba, tabbas wannan tana so ta yi kokowa da wahalar gobe kiyama. Ki ciyar da abinci a yinin da ake tsananin buƙata ake yunwa. Wa za ki ba? Yatiman, ka gani ba, a ba maraya za makaraba, shi ma marayan in son samu ne ya zamanto makusancinka, ladan sai biyu, ga maryaci kuma ga 'yan uwantaka. Au miskinan, ko ki ba talaka za mataraba mai tsananin buƙata. Ɗaya ke ga 'yan tabawa, ga ciyar da abinci. Sai ta yi sannan na uku, ai mun gaya maka ko kayi aiki sai da imani. Dan ki 'yan tabawa ma ke biki ba imani aikin banza ne. Ki ciyar da abinci biki ba imani, sai Allah ta thumma kana min alladhina amanu. Sannan duk haka kin ki zama to cikin suka yi imani, wata wasau bi sabari, su yi kawa junan su wasiya da yin haƙuri. Ai mun karanta shi da Allah ce kowa dan asara ne, wal asr za mu iskota, kowa lalatacce ne banda mutum huɗu. Ila allazina amanu wa amilu salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Shi ne a nan Allah ya mai dosa na gurin ta summa kana min allazina amanu, kina ila allazina amanu. Can kuma da tafakkur gaba shine wa amilus salihati wa tawasau bis sabri, a can ma wa asr akwai shi. Wa tawasau bil marhama shine me? Wa tawasau bil haqqi kenan. Ni kawa junan mu wasiya da tausayin juna. To in kin hada wannan, to ke zaki kokowa da wahala gobe kiyama. Ranar hoto na hoto, ranar tashin hankali, ke biki wasan ma na abu. Allah ce ina wace, ina wace, me yake tsorace ka Allah ranar tashin hankali ce. Allah ga rana, ga ishirwa, ga kaza, ce ke banda ke zo a kai ki tabkin annabi ƙoramar shi ya ɗauko ruwa baki ki sha, a ce da ke da ishirwa har abada an ƙare. Rana kike ji, Allah ce akwai inuwa da arshi ta Ubangiji, can za ka ki aje ki. Wasu na can ke hankali kwance kina ƙarshen inuwa. Ko kuma a duniya ta kin sadaka mai yawa, sadakar ke ta miki inuwa.
Sai Allah ya ce ulaika ashabul maimana, Allah ya sa mu cikin su. Wa'annan su ne za a ba littafi a hannun dama. Amma wallazina kafaru bi ayatina, amma wanda suka kafirta ayoyinmu, Allah ina za ka yi su? Kuma sahabul mash'ama, su ne za a ba littafi a hannun hagu. Ina za a sa su? Alaihim narun mu'sada, za a sa cikin wuta a taushi, a sa cikin wuta a taushi. A ina da me za a taushe ta? Za mu isko a cikin humaza fi amadin mumaddada. In kin ce biki sani ba, mu ce shiga cikin gari wajen kara akwai gidajen biredi, ake san gidan biredi, ki je ki ga yadda ake yi wa biredi. To haka Allah yake nufi da shi. Za ki ga an sa biredin an kara mashi kyaure, kuma an sa wani icce ƙato an taushe shi. Mai gasa biredin ma bayyana raje sai ya miƙa wani dogon ƙari sai ya janyo. To haka ne za a wa mutane gobe kiyama, taushe ta za a yi. Ko kin turo ana ta ba ki turo ne kurun ba na duniya ba ne, a lahira aka yi shi, kuma da man saboda ke aka yi shi. Allah kare mu da wannan ranar Allah. Wannan ita ce za mu je kan nusufi sai matsaya gobe sai mai ta tashi. Sai surat ash-shams, ita ma tana ɗauke da aya 15, ita ma dai rantsuwa ce. Mun gaya miki Allah na mai rantsi da mai da komi, ya ce wa shamsi wa duhaha, Allah ya rantse da rana da lokacin wallaha, yanzu war haka kenan, shine wa duha, lokacin sallar wallaha, hantsi. Kun gana duk Allah na rantsuwa da lokaci saboda ki san kimar lokaci, ki san darajar lokaci. Ya rantse rana da war haka. To yanzu Allah ya rantse ta, gashi muna makaranta a zamanin mun san mun ci lokacin war haka. In kin koma gida ki aron laki wallaha, kuma Allah ya ce eh wannan ta san kimar lokaci. Shi yasa Allah ke rantsuwa da lokaci dan ka san kimar lokaci. Kar ka bar lokacin kai ta haka nan kara zube. In ga mutum yana wasa da lokaci bai san ba menene rayuwa. Kar ki kurce da kike ciki, nan da yan shekaru ke ma dattijuwa za ki koma. Daga dattijo ta sai tsuwa. Yanzu za ki ɗauko takalmin ki zo da gaugawa a hanya, za ki riƙe, za ki wuce wani sa kwana biyu. Haka nan su ma dai kaɗan kaɗan su iso makaranta, su ma dai sun zo. Wata suna so su zo ma za su kasa. Ke ma ki ci moriyar lokacinki. Wallahi ki bar ganin kina riga su zauwa, a kwana a tashi. Ke ma wata ran haka za ki koma. Gwara ma ki tsaki ci moriyar lokaci tun da ƙarfi ƙarfin ki, ki tsaki wa Allah aikin ƙwarai. Wata ran kina ji kina gani, ke ma za ki ta magarki ka da ma wada haka ne Allah ce an ƙare. Kin ci moriyar lokaci ko biki ci ba? To shi yasa Allah ke miki rantsuwa da lokaci, ya rantse da rana wa duhaha, da hantsinta. Wal qamar idza talaha, Allah ya rantsuwa da wata yayin da ya biyo bayan rana da dare. Allah ya ce wannan hari da yini iza jallaha, yayin da zai bayyana hasken rana. Wallaili idza yaghshaha, da dare yayin da ya lulluɓe ta da duhu, sai ki fito ba a san ma abin da kike, ya rufe hasken rana. Wasama'i wa ma banaha, Allah ya rantsuwa sama da wanda ya rihin sama, wanda ya gina sama, ginin da bai sa mashi ba gimshiki nan ba mu isa ba sai da aka guda shidda. Ba magin da zai zo wannan ginin ya yi gimshiki guda biyu, bai isa ba. Amma Allah shi ga ta nan ya maka bai tare ta da komi. Was sama'i wa ma bana wal ardi wa ma tahaha, Allah ya rantsewa da ƙasa da wanda ya shimfiɗa miki ƙasar kike abin da kika dama. Wa nafsin wa ma sawaha, Allah ya rantsuwa da rai da wanda ya daidaita halittar, kuma da ya yi fa'alhamaha fujuraha, Allah ya nuna miki hanyar lalata da hanyar ne tsoron Allah, hanyar shirya. Kaza zai shirya da ki, kaza zai kai ki ga halaka. Sai Allah ya ce mutane kala biyu ne. Qad aflaha man zakkaha, tabbas wanda ya tsarkake ran shi ya rabauta. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya turbuɗe ran cikin saban Allah ya tabe. Sai ka maka example na taɓaɓɓu, cewa kazzaba samudu bi dagwa, samudawa sun ƙaryatar da Annabi Salihu da sababin mai jiji da kansu. Idin ba'atha ashqaha, Lokacin da wanda ya fi lalata ya meke zai je soke taguwar, sai Annabi ya ce mishi, faqala lahum Rasulullahi, sai Annabi Salihu ya ce mishi, in na qatallahi, wallahi ku kiyaye taguwar Allah, wasu qiyaha, da ruwan shanta. Ina fa kazzabu, suka ce kai, sai suka kareta shi. Me suka yi? Fa aka ruwa, sai suka soke taguwar. Allah mai ka musu ta fa dama dama alaihim rabbuhum bi zambihim. Allah sai kwararo musu azaba. Allah ta sai game garin duka, ya halaka garin. Allah ta wala ya khafu uquba, Allah ko dan da na sani bai ba. Ka san akwai dan kamar da ka ce ka wani, Allah ta a wala ya khafu, Allah bai jin tsoron me ya samu su don sun taba annabin Allah. Sai balad, sai mu je kan duha ko mu ƙara lokutan alam na ce na su yi ko. Allah ya ce wal laili idza yaghsha, daren dai. Me yasa Allah ke rantsuwa da dare? Dan ya gaya miki ya rantse da dare, ya rantse da rana, dan ya gaya miki take koya miki hankali. Jiya kina yarinya, a yi dare a yi ni, a yi dare a yi ni, yau shekara ta kaza. Allah ya ce wata za ta ganki zuba yarinyar bacci. Dare da yini kenan, shi ke koya maka hankali. A je a zo ki ga kin tsuwa, aikin waye? Dare da yini ne. Da dare zo aka ci a jiya daren Lailatul Qadari, a yau rana kaza, yau daren kaza, haka ne kina kirgawa kina murna. Yau ana ce 28, la yinin 28, in dare yayi daren 29, gobe sahiyar 29, daren 30, haka ne kana lissafawa, kana lissafawa, shi zai canza ka. Wata sai kin tashi in kin kalli kanki a madubi ki ce wai ni ce kwa? A ce ke ce. Ta ce shi koma haka, mace dare da yini ne. Yana zawa yana tafiya, yana zawa yana tafiya, mai da ki haka. To shine Allah ce wallahi idza yaghsha. Allah ya rantsuwa da dare yayin da ya lulluɓe ku da duhu, wannan hari idza tajalla, da yini yayin da ya bayyana komai muke ganin shi. Yanzu ko mun kashe wannan fitar da ma ga komai, saboda Allah ya kawo mai nahar. Allah ta wa ma khalaqa dhakar wal untha, Allah ya rantsuwa da wanda ya halicci namiji da mace. Allah ta inna sa'ayakum shatta, aikin ku ya sha bamban, kowa kowa irin nashi yake. Wani yayi aikin Allah ya amsa da shi, wani yayi Allah bai amsa ba. Kowa Allah ta aikin ku ya sha bamban, babu tilas. Allah ta fa amma man a'ta, amma kaga wanda ya ba da da aka ce a ba da, wattaqa, ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, ya gaskata da lahira, ya gaskata addini, Allah mai zaka mishi ta fa sani yasiruhu lil yusra. Wanda Allah zai horewa rayuwarki, ki ga duniya da kyau, ki ga lahira da kyau. In dai kina badawa, kina jin tsoron Allah, kina gaskata addini, to Allah ce Allah zai hore miki rayuwar duniya. Duniya ta zo da daɗi, lahira ma ta zo da daɗi. Amma wa amma man bakhila, amma wanda ya rowa, an ce ba da ka ce a baka ba da ba, agaji ta karkaɗa maka roba, ka ƙi nasa mata, wastagna, to ta wuce ta gaban ku. Wastagna, yake ganin shi ya wadatu, wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata da ran sakamako, Allah ta fasa ne yasiruhu lil usra. Allah zai gama ka da wahala.